Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda Bilan Abdul ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ammi ta ce, "Wallahi kai ne ka saka yarinyar nan duk wata taɓarar da take yi. Ni dai ina tuna muku halin rayuwa, kuma gidan wani zata." A kuɓule ta yi maganar tana shigewa bedroom ɗinta. Baba ya bi ta da kallo kawai yana girgiza kai. Ya san gaskiya take faɗa masa, to amma ba shi da zaɓin da ya wuce gatanta. Amma ba shi da zaɓin da ya wuce gatan da tilan ɗiyar tasa, wadda tun daga kanta haihuwa ta musu adabo. Shekara kusan 19 kenan, amma ko ɓari matar tasa ba ta sake yi ba. Ajiyar zuciya ya sauke saboda motsin zaman Amatullah a kusa da shi. Ta ce, "Baba, na ɗauko, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi." "Amin mama na, Allah ya miki albarka kin ji?" "Amin baba." Hirarsu suke ɗanyi ita da babanta, dama kullum haka suke yi. Sai dai yau hirar ta sha bamban da ta kullum. Don yau duk akan abin da ya faru ne ɗazun Amatullah take sake tisa ma baban nata labarin. Muryarta kawai za ka tabbatar maka har yanzu a tsorace take. Ami ma fitowa ta yi ta zauna har kusan 10:30 na dare suna hira, kafin su tashi kowa ya nufi ɗaki ya shirin barci. Wata sabuwa Amatullah ta kasa barci. Abin da ya faru ɗazun ya fara dawo mata dalla-dalla, sai ta ringa ganin su Zike tsaye a kanta da wuƙa. Da sauri ta kunna fitilar ɗakin, ta shiga kalle-kalle amma babu komai. Duk da haka kasa barcin ta yi, sai cikin dare barci ya fige ta. A firgice ta farka ta ƙwalla wata razananniyar ƙara saboda mafarkin da ta yi su Zike sun zo har gida za su kashe ta. Ƙararta ce ta farkar da iyayenta, a razana suka nufo ɗakin. Tana ganin su ta faɗa jikin Amin da tana kuka jikinta sai rawa yake yi. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Amatullah ta kasa barci ta kuma hana iyayenta. Tun suna ɗaukar lamarin wasa har ya fara ba su tsoro. Dan Amatullah har da sumanta. Kafin asuba kuma zazzaɓi ya ma jikinta rigib. Maganar ta ko fita da kyau ba ta yi. A gaggauce ta taimaka masa ya kimtsa cikin jallabiya brown mai gajeren hannu. Ya ɗan fesa turarensa sannan suka sako falon ƙasa. Yaran suna zaune suna kallon wani program na yara a wata tashar Larabci. Duk sun mai da hankalinsu sosai a tibin, don har abban nasu ya ƙaraso cikin falon ba su sani ba. Jinjina kansa kawai yayi yana kallon su da murmushi. Matarsa ta ajiye ƙaramin kwano mai ɗauke da dabino a gabansa, sai ruwa a jug na glass. Kallon dabinon yayi sannan ya kalle ta. "No, ni fa na ci dabino a mota. Ba ni ruwan dai." Ruwan ta tsiyaya a ƙaramin kofi ta miƙa masa, ya karɓa yana mai faɗin, "Jazakallahu khairan my wifey." "Amin Nurina." Sai da ya shanye tas ya ajiye kofin, yana ambaton alhamdulillah. Ta ce, "Saura abinci kuma." "Ok, haɗa min, bara na duba jikin Saifuddin." Bai jira amsar ta ba ya nufi ɓangaren amaryarsa. Tana zaune a falonta nono take ba wa Siddiƙa. Gefenta kuma ga wani yaro zaune yana kuka da kofi ƙarami a hannu. Da alama tsare sa tai dole yake shan abin da ke cikin kofin. Sallamarsa ce ta saka yaron ƙara ƙarfin kukansa, ita kuma ta ɗago kai tana kallonsa da amsa sallamar. Da ɗan sauri ya ƙaraso falon kusa da yaron ya zauna. "Saifuddin, me ya faru kuma da kuka haka? Me kika masa?" A sanye ta ce, "Ni kam me zan masa diya? Tea kawai na ce ya sha na basa magani, shine fa yake wannan kukan iskancin. Ka dai san Saifuddin ai." Karɓar kofin shayin yayi ya ajiye saman tebul ɗin gabansu. Ya jawo yaron jikinsa yana taɓa goshinsa da wuyarsa. Jin zafin zazzaɓi zau ya kalle ta a kubule. "Yanzun nan Anisa kina nufin sai ma yanzun zaki basa magani? Tun ɗazun kin bar min yaro da ciwo a jiki?" "A'a wallahi diya, na bashi magani tun ɗazun. Sai dai ka san shi baya son maganin. Ina gama bashi ya amansa, daga nan ya barci. Ummansu ce ma ta ce na bar sa sai ya tashi, kuma tashinsa kenan ɗin. Amma don Allah ka yi haƙuri." Bai ce komai ba ya fara ƙoƙarin cire ma yaron rigarsa da wando. Ita dai kallon su take. Har ya gama ya ɗauki yaron ya shiga bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya ta sauke ta cire Siddiƙa daga jikin nono saboda ta yi barci. Bedroom ɗin ta bi su. Jin motsin ruwa a bathroom ta gane wanka yake masa. Kwantar da Siddiƙa ta shiga ƙoƙarin yi tana zaune a bakin gadon ya fito ɗauke da safe da ya naɗo a towel.
Shi ma bakin gadon ya zauna nesa da ita ya ce, ba ni kaya masu kauri. Tashi ta da sauri ta ɗauko kayan sanyi ta kawo masa. Da kansa ya saka masa ya ɗauke sa suka fice ba tare da ya kuma tanka mata ba. Binsa kawai ta yi da kallo ita ma. Ta san zai ma yi abin da ya fi haka in dai akan ‘ya'yansa ne. A babban falo ya iske Umma uwar gidansa ta haɗa masa abinci a ƙasa kan kafet. Zama ya yi ya zaunar da Dini kusa da shi. Kafin ya maida kallonsa kan su Sahib. Abdulkair, ku taso mu ci abinci ko? A tare suka ce to Abu. Umma ta taɓa wuyan Saifuddin tana faɗin, Dini ya jikin, zazzaɓin ya sauka ko? Yaron ya ɗaga kansa ya ce, Umma zan sha ruwa. To Dini na. Ruwan ta zuba a kofi sannan ta saka masa a baki. Ya sha kusan rabi. Abbi ya ce ba za ka karya cika cikin da ruwa. Ba ta ce komai ba ta janye kofin daga bakin Saifuddin. Ta dawo gabansa ta haɗa masa abinci, su ma yaran haka. Fruit salad ya fara sha idonsa na kan yaransa da ke cin abinci a tsanake, babu mai magana saboda ya kafa musu dokar. Duk wanda yake cin abinci yana magana sai ya zane sa. Shi yasa ko Ummita ƙaramar su ba ta surutu in suna cin abinci. Ya maida kallonsa kan Umma da ke zaune gefe tana canza channel a TV. Ku ba za ku ci abincin ba? Murmushi ta masa kafin ta ce za mu ci mana. Bai ce komai ba ya maida kansa ga bowl ɗin da yake shan fruit salad ɗin. Dole baban Ama sai a gida ya yi sallah don bai san yadda yanayin garin ya kwana ba. Amatullah kam sai gabanin asubahi barci ya ɗauke ta, ga zazzaɓi mai zafi da ya saukar mata. Bayan sun idar da sallah baba ya kalli Ammi da ke zaune bayansa kaɗan tana azkar. Ya kamata ki tada mamana ta yi sallah sai mu tafi asibiti ko? Kanta ta jinjina masa sannan ta miƙe. Da taimakon Ammi Amatullah ta yi sallah sai rawar sanyi take yi tana hawaye. Manyan idanun nan sun yi luhu-luhu saboda rashin isasshen barci ga kuka da ta sha. Tana idarwa ba su ɓata lokaci ba suka nufi asibiti. Alhamdulillah garin ya kwana lafiya saboda 'yan sanda sun kama mafiya yawa daga cikin su Zike. Sun ɗan jima a zaune kafin su samu ganin doctor saboda halin da Amatullah take ciki. Doctor ya kwantar da su za a mata ƙarin ruwa da allurar barci ta samu nutsuwa. 2 days ago. Har zuwa yau Amatullah tana hospital, doctor ya riƙe su saboda firgita da take yi ba ta samun isasshen barci, sai dai a yi ta mata allurar barci. Sosai lamarin ya fara tsorata iyayenta don ba su yi zaton abin zai yi tsamari haka ba. Duk da sun san dama Amatullah tana da tsoro sosai, ga ta da riƙe abu a zuciya. Ammi ta je gida don ta watsa ruwa. Baban Ama ne kawai a asibiti yana zaune kusa da gadon da Amatullah ke jinya. Hankalinsa na kan waya yana latsawa, da alama wani yake son kira. Amatullah na zaune ta jingina da gadon duk ta rame sai idanu kwala-kwala riƙe take da kofi tana shan fura. Ba ta iya cin abinci daga fura sai tea, duk da dama abincin bai dame ta ba. Baba ya saurin kare wayar a kunne kasancewar wanda ya kira ya ɗauka. Assalamu alaika my brother. Daga can aka amsa masa bayan sun gaisa da tambayar iyalinsu. Ya ce ya jikin baba? Daga can ya amsa da alhamdulillah my brother. Ina my best daughter? Ga ta nan a gadon asibiti. Gadon asibiti kuma? Me ya faru ne? Ka bari kawai brother. Diyar taka ce sai a hankali, sai dai ka shigo ma yi magana. Na zata ma wallahi yau za ka shigo mu koma wajen maganin baba. A jiya zuciya ya sauke daga can ya ce brother ya jikin nata yanzu? La kar fa ka tada hankalinka, da sauƙi alhamdulillah. Bara ma mu gama magana na ba ta gaji. Na san ka da girmama abu, yanzu yaushe za ka shigo? Okay ka bari ka yau. Okay ka bari kawai. Yau na yi niyyar shigowa wallahi saboda na ga maganin yana aiki. Dan kwana biyun nan baba baya complain ɗin ciwon baya sosai. Sai kuma wani meeting da za a yi na kasuwa ya riƙe ni. Amma babu damuwa insha Allah da an gama zan taho. Sai na kwana kawai. Ko dai ka haƙura zuwa goben brother, tafiyar dare ba ta da daɗi ai. No kar ka damu insha Allah zan zo da wuri. Ba zan iya haƙuri ban ga jikin my best daughter yanda yake ba. Ba ta ma phone ɗin na ji muryarta. Murmushi kawai baba ya miƙa ma Amatullah wayar. Karɓa uncle ɗinki ne. Duk da halin da take ciki sai da ta yi ɗan murmushi, tana son Uncle MA a rayuwarta saboda yanda yake matuƙar nuna mata kulawa. Maganarsa ta katse mata tunani. My best daughter, baki da lafiya amma brother bai faɗa min ba. Ya jikin naki? A hankali ta lumshe idanunta saboda jin daɗin sassanyar muryarsa. Tana son muryar uncle. Tana son muryar uncle ɗinta over. Ta ce uncle da sauƙi na warke ai.
Kai my best, ban yarda ba. Kin ji muryar ki ta zama very slowly kuwa? Duk da na san dama daughter ɗina cool girl ce. Anyway, ko ma yaya, insha Allah yau a Jos zan kwana. Uncle, da gaske? Insha Allah, my darling. Thank you, uncle, please ka taho min da su Abulkair too. To amma my best daughter, school next time insha Allah za su zo miki hutu. Idon ta har ya tara ƙwalla ta ce, to uncle, sai ka zo. Amma ka gaida min su har da su aunties da innani da baba da su aunty Nazifa. Ok, za su ji insha Allah, sai na zo. Kanta ta gyaɗa ba tare da ta yi magana ba, ta miƙa min babanta da ke kallonta tun ɗazun yana murmushi wayar. Duk yana jin hirar ɗiyar tasa da abokinsa. Karɓa ya yi suka ci gaba da tattaunawa.
Haba Don, yanzu ku kun kyauta kenan? Har a kama su Zike kusan 2 days, amma babu wanda ya sanar min a cikin ku? To yanzu da a ce shi Gagis ya mutu fa, kenan ba za ku sanar min ba? Kun san fa yaran nan suna da matuƙar amfani a gare mu yanzu. Dole ne komai ƙanƙantar abu mu tsaya musu. Sorry sir, mu ma ba mu ji zancen ba sai ɗazun. Wani a cikinsu da ba a kama ba ya zo ya faɗa mana. Ya za a yi ku sani kuwa? Tunda ba kwa mai da hankali wajen kula da aikinku. Yanzu ina Gagis yake? Sir, yana asibiti kwance. Su kuma su Zike suna police station. Aikin banza kawai. Yanzu sai ku shirya mu je mu karɓo su Zike. Dan suna da matuƙar amfani a tafiyar mu. Shi kuma Gagis zuwa gobe sai wasu a cikin ku su je su duba shi a asibiti. Okay sir. Ya ce, hattara matasa. Kun ga dai halin 'yan siyasar ƙasar tamu, wannan ɗan takarar ba ta Gagis da ke kwance a gadon asibiti yake ba, a'a, ta su Zike yake yi. Dan su suna da lafiyar da zai yi amfani da shi. Shi yasa zai je da kansa ya karɓo su a hannun police. Amma Gagis zai tura wasu ne daga mutanensa su dubo shi tunda shi ba shi da amfani a gare shi a halin yanzu. To wallahi haka kuke a wajensu. Sai za ku musu amfani suke kula ku. Idan kuma rashin lafiya ko wani tsautsayi ya same ku, ba su da matsala da ku. Bare kuma idan sun ɗane kujerar da suke nema. Dear, amma da ka yi haƙuri da tafiyar nan sai da safe idan Allah ya kai mu mana. Ɗago idanunsa yana kallonta da murmushi saboda yadda ta yi maganar. Cikin tsokana ya ce, mai nisa, ko dai baki son kwanan ki ya gudu ne? Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana ‘yar dariya. Kai my dear, ni dai Allah ban ci haka ba. Ai na san maganin baba za ka amso ni. Tom shi kenan my sweet Nisa. Amma ba maganin baba ne kawai ya sa ni tafiyar yammar ba gaskiya. Dan alhamdulillah jikin baba da sauƙi. Ba kamar wata ɗaya da ya shige ba. Amatullah ce ba ta da lafiya, suna asibiti ma an kwantar da su. Tuni fara'ar fuskarta ta ragu. Babu yabo babu fallasa ta ce, Allah ya ba ta lafiya. Daga nan ta miƙe ta hau haɗa masa kayansa. Binta ya da kallo kawai, ya ɗan girgiza kansa yana murmushi. Bai san me yasa dukkan matan nasa suke nuna kishi akan Amatullah ba. Bayan sun san alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifin yarinyar, sun kuma san babu yanda za a iya auren Amatullah, don shi matsayin ɗiyarsa yake kallonta. Bai taɓa bambanta matsayin Amatullah da su Abulkair ba, sai dai kuma matansa sun gaza gane hakan. A yanzu haka su duka in sun ga Amatullah ɗin ba za su iya gane ta ba, saboda ta daɗe ba ta zo Kano ba. A baya ba su nuna kishin Amatullah ɗin, amma tun zuwan da ya yi Jos sati 4 da ya wuce karɓo maganin baba, sai ya ɗauki pictures ɗin Amatullah a wayar babanta, wato abokinsa. Shi kam har ga Allah ba da wata manufa ya hakan ba, shi yasa da ya dawo ya nuna musu hoton don su ga yadda ta ƙara girma. Shi ma kusan 3 years bai ganta ba. Suna ganin hotunan suka canza fuska tun daga lokacin, ko maganar ta yi sai sun nuna jin haushinsu. Ya rasa me yasa suke haka shi kam. Taɓa san da ta yi ne ya sa shi dawowa hayyacinsa, har yanzu ba ta saki fuska ba ta ce, ga su na haɗa. Miƙewa yana faɗin, to sannu da ƙoƙari. Ya ɗauki sauran abin da zai buƙata da tsarabar da ya yi ma Amatullah ya saka a madaidaiciyar bag ɗin da ta haɗa masa kayan. Jakar ya ɗauka ya ɗago yana kallon ta, tsaye take jikin mirror. Ta yi kicin-kicin da face. A hankali ya tako gabanta ya ɗan murmusa kafin ya rungume ta a jikinsa. A cikin kunne ya mata raɗa sannan ya sumbaci leɓɓanta da goshinta yana faɗin, sai na dawo. Duk da maganarsa ta saka zuciyarta yin sanyi amma sai ta gimtse. Bata ce komai ba ta biyo bayansa, jakar ta karɓa suka sako ƙasa tare. Babu kowa a falon, yara duk sun tafi school. Kallon ta ya ce, bara na yi sallama da Fatima. Kawar da kanta ta yi daga kallonsa bata ce komai ba. Gaba ya abinsa zuciyarsa na mamakin kishi irin na mata.
Ko ƙanƙantar abu sai sun nuna kishi a kansa, musamman Anisa ta fi Fatima kishi. A falo ya tadda uwar gidan tashi zaune tana kallo, ta masa sannu da zuwa. Amsawa yana zama kusa da ita, idonsa a kan TV yana kallon fim ɗin da take kallo. Sai kuma ya mai da kallonsa a kanta. "Fatima, zan je Jos ne." "Jos kuma Nuri? Da ranan nan? Ko jikin baba ne ya motsa?" "A'a, ba jikin ba ne. Zan dai kuma amso masa maganin nan ne, daga nan na duba jikin Amatullah, ba ta da lafiya. Suna ma asibiti an kwantar da ita." Duk da maganarsa ta soki zuciyarta, amma sai ta danne ta ce, "Ayya, Allah ya ba ta lafiya. Me ke damunta haka?" To ban dai sani ba, ɗazu nake waya da brother shine yake sanar min. A zuciyarta ta ce shine kake sauri ka tafi tun daga Eagle. A fili kuma ta ce, "Allah ya ba ta lafiya to, a gaida mana da su." "Okay, za su ji." Har ya miƙe ya koma ya zauna, ya kula da yadda ita ma yanayinta ya canza. Amma da yake ta fi Anisa hankali, ta yi ƙoƙarin danne kishinta. Ya murmushi yana faɗin, "Ko ma abin da zan tuna ba za a bani ba?" Kamar za ta ce ba gashi za ka je inda za a maka ba, sai kuma ta danne ta ce, "To me kake so?" Hirarsa ɗaya ya ɗage ya ce, "Komi ma." Kumatunsa ta sumbata, shi ma haka ya sumbaci nata, sannan suka fito. Anisa na falo tsaye ta gama cika fam da haushi. Ko da suka fito bata kalle su ba, ta yi gaba abinta. Bin da kawai da kallo, ita kan Fatima sai ta taɓe baki tana hararar bayan Anisa. Har cikin motarsa suka raka shi, Anisa ta saka masa bag ɗin a gefensa. Bayan ya tada motar ya miƙo musu hannunsa na dama. Ɗaya bayan ɗaya suka yi musabaha, sannan ya ce, "A ba ma yara haƙuri, na yi tafiya ba su sani ba. Sannan don Allah kar na dawo na ji abin da zai ɓata raina. Ku kama kanku. Insha Allah 2 days kawai zan yi na dawo." A tare suka ce, "Insha Allah ba za ka ji komai ba, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin to my sweet wife." Ya ce, "Amin to my sweet wives." Dan son tsokanarsa ya ce, amma ba ku ce Dan son tsokanarsa ya ce, "Amma ba ku ce na gaida amarya ba." Kowacce kau da kanta ta yi gefe, ba su ce komai ba, don ba ƙaramin dukan zukatansu maganar ta yi ba. Ashe dai hasashensu gaskiya ne. Da sauri Anisa ta shige ciki tana hawaye, ji yayi kamar ya kwashe da dariya, amma sai ya gimtse. Ya kalli Fatima da ke tsaye har yanzu ya ce, "My tea, buɗe min gate to, tunda ba za ku ce na gaishe ta ba sai na dawo." Kanta kawai ta ɗaga masa ta nufi gate ta buɗe masa. Har ya fice yana ɗaga mata hannu, ta maida ta rufe sannan ta koma cikin gida. Zuciyarta na ƙuna da jin tsanar Amatullah. Yana tuƙi yana dariyar abin da matan nasa suka yi, a fili ya ce, "Da ma kun kwantar da hankalinku my wives. Muhammad ba shi da burin ƙara aure. Ko ma zan yi, babu yanda za a yi na auri 'yar cikina. Amatullah, she is my daughter." Da wannan tunanin ya ƙaraso gidan su mahaifansa. A ƙofar wani gida ya yi fakin motar, gida ne irin ginin da, sai dai ko'ina mulmule yake da siminti, tun daga ƙofar gidan har zuwa bangon gidan. Ya tura murfin ya shiga sauran gidan da sallama. Karo suka ci da wani saurayi da bai wuce 30 years ba. "A'a ya Muhammad, barka da zuwa. Yauwa Jabir, daga ina haka kuma? Baka je aiki ba ne?" "Wallahi na je yaya, mantuwa ne na dawo ɗauka. Ina yarana, duk suna lafiya da su aunties?" "Lafiyar su ƙalau, ya jikin baba?" "Alhamdulillah wallahi, yanzu haka na baro Innani na bashi kunu da ya sa a dama masa. Masha Allah, jiki ya fara sauƙi. Bara to na shiga, dan zan je Jos ne." "Amma yaya Muhammad, tafiyar yamma? To ya za a yi Jabir? Ai ranar dole sai dole. Bara na shiga dai." "To shikenan, Allah ya tsare hanya, a gaida mana su Yaya Ismail da iyalansa, insha Allah za su je." Musabaha suka yi, shi ya shiga shi kuma ya fita. Tsakar gidan babu kowa, sai dai a share yake tas, sai kuma ƙamshin girki da ke fitowa daga kicin ɗin tsakar gidan. Kai tsaye ɗakin Baba ya nufa tun da Jabir ya ce Innani tana can. Sallama ya ƙofar ɗakin, sai da aka ba shi izinin shiga sannan ya shiga da sallama. Mahaifinsu na zaune a saman ƙatuwar katifar da yake jiya. Ya jingina da fulawoyin da Innani ta saka masa a jikin bangon. Ya tsufa sosai gaskiya, duk da hatta alamun rashin lafiya da ta kuma fiddo tsufan nasa. Don ma 'ya'yansa tsaye suke kansa wajen kulawa da shi. Musamman ma Alhaji Muhammad ɗin, sai dattijuwa ita kuma tana zaune a kujera 'yar tsugunne kusa da shi. Ita ma dai babu laifi, ta manyanta sosai gaskiya, sai dai jikinta ya fi na baba ƙarfi saboda lafiya da Allah ya bata. Hannunta riƙe da ludayi za ta saka a kwanon shan ruwa, da alama ta gama bashi kunun. Tun da ya shigo ta masa kallo ɗaya sai ta kau da kanta gefe. Baba kan murmushi ya yi idonsa a kansa.
Ya tattare malum-malum ɗinsa ya zauna a ƙasa kusa da babansa, shi ma yana murmushi. Sannu baba, ina yini? A hankali baba ya ce, lafiya lau Muhammad, ya iyalanka? Lafiya su lau baba, ya ƙarfin jiki? Duk da dai yau ma na ga alhamdulillah. Murmushi baban ya ƙara yi ya ce, gaskiya ne Muhammad, jiki kam sai dai mu ci gaba da gode ma Allah. To alhamdulillah baba, ai mu haka muke so, Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana masu amfani. Baba ya amsa da amin Muhammad. Kallonsa ya maida ga Innani da ta kau da kanta gefe tun ɗazu. Ya ce, Innani, ina yini? Kuma kau da kanta ta yi sannan ta amsa masa. Ta tambayi iyalansa, shi ma kansa a ƙasa ya ce duk suna lafiya. Bata ce komai ba ta fara yunƙurin tashi. Da sauri ya ce, Innani, dama zan koma Jos ne wajen maganin baba. Dan na ga yana jin daɗinsa. Daga nan kuma zan duba ɗiyar Ismail, ba ta da lafiya har an kwantar da ita a asibiti ma. Yanzu kam sosai ta kalle shi ta ce, Subhanallahi, ba dai Khadija ba? I Innani, ita, me ya same ta? Wallahi ni ma ban san dai me yake damunta ba, sai dai na je tukunna. Daga Innani har baba addu'a suka mata. Sannan baba a hankali ya ce, amma Muhammad, za ka yi tafiyar dare ai. Kallon agogon hannunsa ya yi, baba insha Allahu kamin addu'a zan isa da wuri. Yanzun da na fita sallah kawai zan yi na ɗauki hanya. To shikenan, Allah ya tsare ka ya kai ka lafiya ka ji. Amin baba, Allah ya ƙara lafiya, suka ce amin. Ya fito kuɗi a aljihun babbar rigarsa. Saman katifar ya ɗora, ina ni ga wannan, ko wani abu zai taso bana nan. Insha Allah jibi zan dawo. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, da ka ma bar kuɗinka, don wanda ka ba da jiya ma ko taɓa su ba a yi ba. Muna da komai a gidan nan, ɗazu ma Jabir ya yo cefane mai yawa da zai yi iya kai mu sati. Duk da haka a ajiye Innani. Ina Nazifa da Shehu, ban ji motsinsu ba? Nazifa ta tafi gidan Mai Jidda, za ta taya ta aiki, abokiyar zamanta ce ta haihu jiya. Shehu kam wai ya tafi makaranta ya ce. Allah sarki, to Allah ya raya shi kuma Allah ya sa gaskiya ne tunda na san halinsa. Bara na je, lokaci na ƙara tafiya. Ka tsaya ka ci abinci, na ga Ramatu ta kusa gamawa. Agogonsa ya kuma kalla ya ɗan kwantar da murya, ki yi haƙuri ina ne, gara na je kar na yi dare. Na ci abinci ma babu daɗewa na. Addu'a duk suka masa ya fita yana amsawa, zuciyarsa na ƙara masa daɗi da jin ƙaunar mahaifin nasa. Sallah kawai yayi ya ɗauki hanya. Ko da ɗan siyasa na Mr. Farm da jama'arsa suka je police station sai suka nemi ganin DPO. Bayan an kai su ofis ɗinsa suka gaisa cikin mutunci, sannan ya miƙa buƙatarsa ga DPO na son a saki su Ziki. Da farko DPO ya so ya turje, amma tunda Mr. Farm ya fito 'yan dubu-dubu bugun Abuja, sai DPO ya waske. Mr. Farm ya yi murmushi ganin yadda DPO ya yi. Ya ajiye kuɗin a gabansa yana faɗin, yaya za a bani su yallaɓai? Wata 'yar dariya DPO ya ɗan ya sa hannu kan kuɗin na Mr. Farm ya ajiye sannan ya ce, yanzun kuwa. Daga Mr. Farm har yaransa biyu da ke tare da shi dariya suka yi. Duk wani cuku-cuku da ya dace Mr. Farm ya yi, ya samu nasarar fiddo su Ziki. Waɗanda tun da aka ba da belin suka fito da ƙudurin ɗaukar mataki akan Amatullah da ahalinta. Su duk zatonsu babanta ne ya musu sunan 'yan sanda suka kamo su, shi yasa suka ƙudurci ramawa. Kusan 5 p.m. ya isa garin Jos, don ma ba gudu yake ba. Ya kuma tsaya a garin Mr. Ali ya yi sallar la'asar. Don yana ganin kafin ya shigo gari time ya shige sosai. Baban Ama da Ami duk suna a asibitin. Amatullah na kwance idonta biyu, amma ta rufe su. Su Aminta ne kawai ke ɗan hira duk akan ciwonta. Wayar baba ta yi ringing. Cikin fara'a ya ɗauka yana faɗin, ina ga brother ya iso kam. Assalamu alaika brother, hala har ka shigo. Ai ga ni ma a ƙofar asibitin. Cikin zaro ido baban Ama ya ce, maimakon ka je gida kawai? Dama isowarka nake jira na tafi gidan. Na zata can za ka wuce. Ai ba zan iya ba sai na ga jikin my bestie. Sai na ga jikin my bestie. First brother. Hmm, kai dai da ɗiyar taka ba a san gwani ba. Bara na zo to na shigo da kai. Baban Ama ya iso kenan, cewar Ammi. I wallahi, wai gashi ma a gate ɗin asibitin. Ikon Allah, na zata ma zai wuce gida ne ai, kin san halin brother, bara mu shigo dai to. Duk abin da ake Amatullah na jin su amma bata ce komai ba. Sai ma lif da ta sake yi a kwance. Haka kawai ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Duk da dama yau throughout haka ta wuni gabanta na faɗuwa. Ji take kamar wani gagarumin abu zai faru da ita. Shi yasa duk ta tsangwami kanta. Tun kafin su shigo ƙamshin turarensa ya yo gaba.
Amatullah ta shaƙa tare da kuma matse idanunta, still zuciyarta na ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Addu'a ta fara karantowa don bata san dalilin wannan gudun da zuciyarta ke yi ba. Kuma tun ganinta na farko da Uncle MA a wancan zuwan hakan ce ta faru. Har ya tafi wancan time ɗin idan suna waje ɗaya ko ya shigo sai heart beat ɗinta ta ringa yi kamar za ta fito. Kuma ita kam a shekarun baya tana yarinya ba ta jin hakan a kansa. Ko me yasa yanzu kuma? Sassanyen muryarsa ce ta katse tunaninta bayan sun gama gaisawa da Ami ya matso gaban gadon saitin face ɗinta. "My best daughter, barci kike yi ne?" Ya salam, ta faɗa a zuciyarta. Bata san ya za ta misalta yadda cool voice ɗin Uncle MA ke razana zuciyarta da dukkan magudanar jikinta ba. Ji take kaf duniya ya fi kowa daɗin murya. Babanta ne ya taɓa ƙafarta tare da ɗan bubbugawa. Ta buɗe ido a hankali tamkar mai barcin gaskiya. Da Uncle MA ta fara tozali yana tsaye a gaban gadon kusa da fuskarta. Sanye yake cikin colour ɗin tattausan voile wanda ya sha ɗinkin babbar riga. Ya kafa hular zanna bukar black a kansa da ratsin cyan kaɗan, sai baƙin agogo da baƙin takalmi half cover. Waro ido ta cikin acting like tana mamakin ganinsa. Tattausan murmushi ya sakar mata. Ta yunƙura a hankali ta tashi zaune tana, "La uncle, yaushe ka zo?" Still murmushi ya kuma yi kafin ya ce, "My best daughter, yanzun nan na zo, kina barci, ya jikin naki?" "Da sauƙi uncle, ya hanya, ya su Saifuddin da jikin baba?" "Everything alhamdulillah my bestie. Amma gaskiya fa kin rame sosai, anya kina cin abinci my best?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, sai kuma ta ɗan jinjina kai tamkar wata ƙadangarwa tana faɗin, "Ina ci uncle, ka tambayi baba da Ammi ma." Murmushi ya sannan ya maida kansa ga babanta. "Brother, wai me ya faru da my daughter haka ne?" Ai brother, ina ga mu je gida sai mu yi maganar a can. Dan yinta a nan zai iya zama danga gaskiya. Okay, amma an ba ta sallama ne? No, ba su sallame mu ba. Ina ga dai ƙila zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Dan ka ganta yanzu dai normal, sai dare yayi jikin ya rikice. Ta ta firgita, kullum a kanta muke kwana. Babu barci wallahi. Ya salam, abin yayi tsamari haka dama. Brother, Amatullah dama haka take da riƙe abu. Shi yasa kullum nake cikin fargaba irin mijin da Allah zai iya haɗa ta da shi. Ba kowa ne zai iya ɗaukar wannan rayuwar tata ba gaskiya. So ina tausaya mata. Kar ka ce haka brother, mu yi mata addu'a kawai, insha Allahu Allah zai bata miji na gari ma. To Allah ya sa brother. Da haka suka ƙarasa motarsa, har sun shiga motar baban Ama ya hango Amina tahowa da sauri. Kallon Uncle MA da ke ƙoƙarin jan motar ya ce, "Ɗan dakata, ga Aminta nan, ina ga mun yi mantuwar keys ɗin gida." Bai ƙarasa ba Ammi ta ƙaraso, keys ɗin ta miƙa masa kuwa tana faɗin, "Kun manta keys ɗin ai. Abincin nan ne a sit room na shirya. Abincin na nan a sit room na shirya." Murmushi baban Ama yayi yana faɗin, "Jazakallahu khairan uwar gidana." Hararar wasa ta masa ta ce, "Kuma amarya ba?" Duk su biyun dariya suka yi shi da Uncle MA. Baban Ama ya ce, "Ai ni ma aure zan ƙara, ba ki ga brother ma two star ne ba, ƙila ma yana shirin zama three ban sani ba. Gara na dage na yi ni ma. Amatullah ta samu abokan shawara ita ma." Juyawa Ami ta tana faɗin, "Wace za ta auri tsoho?" Dariya suka kuma yi sai da suka fita daga asibitin Uncle MA ya ce, "Brother, mata ba sa girma akan kishi. Wani lokacin har mamakin su nake. Komai ƙanƙantar abu sai ya zama na kishi a wajensu fa." Baban Ama ya ce, "Ai kishi a jinin mata yake brother. Babu mai iya raba su da shi sai Allah kawai. Kana dai ji misali ake faɗa a yanzu. Wai wa za ta auri tsoho? Alhalin zan iya ma ɗaukar budurwa sa'ar Amatullah." Ya ƙare maganar da dariya. Uncle MA ma dariyar yake yi, "Kai brother, yanzu in an ce ga budurwa sa'ar my daughter sai ka aura kuma?" "A'a, da gudu ma kuwa, kana ganin ta yi min kaɗan ne? Ka mata yawa dai brother. Mu ma fa ba laifi mun ja kwana a duniyar nan kusan 47 years fa. Ai brother, rayuwa na bani tsoro wallahi. Allah dai ya gafarta mana. Yau kake gobe sai labarinka. Yanzun nan suka hau da mamana Khadija, har sun yi 12 years da rasuwa fa kenan." Ajiyar zuciya Uncle MA ya sauke ya ɗan shafa fuskarsa yayin da ƙasan zuciyarsa ya rauni saboda baban Ama ya taɓo masa wani sashen rayuwarsa. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Haka ne brother, sun kai." Yayin da baba ya ji muryar Uncle MA ta canza sai ya canza hirar shi ma.
Ya ɗauko hirar abin da ya sanadin kwanciyar Amatullah a asibiti. Mamaki duk ya cika Uncle MA. Cikin damuwa ya ce, "Brother, gaskiya ina da wata shawara da zuciyata tun kusan wani years da ta wuce akan wani rikici da ya faru da nake kallo a labaran. Sai na ga duk matasa ne a wajen, sannan duk su aka fi kashewa. Hakan ya tada hankalina wallahi tun lokacin nake juya magana a raina, amma na rasa da wa zan tattauna ta. Kasancewar na san akwai fuskantar ƙalubalen masu dafa min mu tallafi tafiyar." Murmushi baban Ama ya yi kafin ya zauna a kujerar sitting ɗin. Uncle MA ya cire babbar rigarsa shi ma ya zauna. Ruwan da baban Ama ya zuba a kwaf ya miƙo masa ya karɓa ya sha. "Brother, me kake riƙewa a zuciya har kusan wani year? In dai ka yarda da ni ka faɗa min, insha Allah ina tare da kai 100%." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.